Sabon shafin gwagwarmayar Musulunci a mahangar mu'assasar Abul Fadl Abbas.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. A yanzu da harkar Musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaki Hafizahullah ta buɗe sabon shafi cikin tafiyar da take na ƙoƙarin riskarta zuwa ga hadafinta, haɗe da riskar da ma'abotanta zuwa ga hadafinsu na samun yardar Allah. Lokaci ne da dukkan ma'abotanta ya kamata su yi hange a cikin wannan tafiya, su kalli shafuffukan karatun da aka wuce, sannan su yi hange cikin sabon shafin da aka buɗe don fahimtar karatuttukan da ke cikinsa. Haka ne zai ba su damar da za su iya shiryawa a tunani da ayyuka don iya sauke nauyin da ke kansu don samun nasararsu a wannan tafiya. Wannan takaitacciyar takarda ba a yi ta don fayyace komai ba, sai don ta haskawa matasa su yi hange mai kyau don gyara basirarsu a wannan yanayi mai muhimmanci.
Na farko, mu kalli harkar Musulunci bayan waƙiyar Buhari da ta afku a garin Zaria.
Waƙiyar Buhari ta Zaria ta bayyana haƙiƙar wasu lamura da ba lallai kowane ɗan harkar Musulunci ya karɓe su ba a tunaninsa kafin faruwarta, musamman a cikin fahimtar haƙiƙanin yadda maƙiyanta suke kallon tarin magoya bayanta da tasirinsu idan har sun yi yunƙurin share ta. Hakanan da irin hangen da suke yi na yiwuwar samun wani motsi a bayan harin a yi ta ta ƙare. Wannan ya samu ne bisa natsuwa da suke da ita akan ayyukan da suka yi na rusa fikirar harka, lalata ayyuka masu muhimmanci na siyasa, tattalin arziki tare da tarbiyyar al'umma. Sai dai motsin Abuja Struggle ya zo da sabon lissafi, inda farkawar wasu tsirarin matasa daga cikin miliyoyin magoya bayan harkar Musulunci ya haifar da farkawa mai girma a cikin tafiyar da ake kanta. Farkawar ta samar da muhimmiyar dama ga ɗimbin matasan da ake da su da suke zaune jangon ba su da aikin yi a tafiyar. Suka ji a tattauna da su suna da wani aiki mai girma, kuma yanzu lokaci ne da za su sauke shi saboda damar da suka samu na kasancewarsu gaba-gaba a lokacin da wasu suka ja baya. Wannan farkawar mai girma da aka samu ta riski ƙalubale kala-kala. Mafi muhimmanci a ciki shine yunƙurin maƙiya da suka yi ta yi na ganin an sauka daga hadafi saboda cusa hayaniyoyi da suka yi ta yi a wannan lokacin. Hayaniyoyin an ta tado da su a ƙoƙarin rusa wulayar ma'abota harkar da kuma saukar da ma'abota wannan motsi daga aikin da suka sanya a gaba. Har yanzu akwai tasirin irin wannan hayaniyoyin wanda hadafinsu bai kau ba daga dalilin da muka ambata a baya. Abubuwa masu muhimmanci na ci gaba da dama sun faru a wannan lokaci, misali na dawo da gwagwarmaya zuwa Abuja, bawa masu ilimi da hange damar ƙaro sabbin dabaru da ayyuka na ci gabantar da harkar, farfaɗo da wasu ayyuka da maƙiya suka yi tunanin sun jima da kashe su da dai sauransu. Amma mafi muhimmanci shine farkawa da azamar matasa da a yanzu take da matuƙar muhimmanci a wajen tunkarar aikin da ke gaba a wannan sabon shafin.
Na biyu, aikin da ke gaban matasa a sabon shafi.
A yanzu da wannan nahiyar tamu ke fuskantar babban ƙalubale na sake mamaye ta da 'yan mulkin mallaka ke ƙoƙarin yi, kamar yadda jagora Hafizahullah ya sha bayani a kai tun kafin waƙi'ar Buhari ta Zaria. Yana da muhimmanci yin faffaɗan tunani akan makomar tsaron yankin da kuma tattalin arziki, wanda a kai tsaye za su fassara maka ci gaban da harkar Musulunci za ta samu da kuma irin hanyoyin da maƙiyanta za su ci gaba da bi a bisa hankoransu na ganin sun kawar da ita. Yanayin da suka jefa tsaron al'umma a halin yanzu zai iya fito mana da hanyoyin da za su ci gaba da amfani da su wajen ganin sun ci gaba da kisan kiyashi ko faɗaɗa ta'addanci a kanmu. A lokaci guda, halin da suka jefa tattalin arziki a wannan nahiya daga mummuna zuwa mafi muni shi ma abin dubawa ne a kalli irin haɗarin da ke cikinsa ko kallon makomar al'umma da harkar Musulunci a mafi munin yanayi da za a shiga. A yanzu azamar matasa ya zama wajibi ta ninka cikin faffaɗan neman ilimi, tashi tsaye hakan Don ganin an ci gaba da ayyuka fiye da shafin da muka wuce cikin juriya da jajircewa da tsayuwa kyam a gaban makiya don ganin an kawar da mafi munin sharrinsu akan wannan al'umma bisa shiryarwar wannan jagora mai girma. Kasancewar ma'abota wulaya mai girma kamar yadda rayuwar shugaba Abul Fadl Abbas ta karantar shine babban jigo a halin da ake ciki. Samun wadataccen ilimi da zai saita basirar aiki cikin kyakkyawan tunani wajibci ne da bai sauka akan kowane matashi mai azama ba a wannan yanayin da ake ciki.
Kammalawa.
Sabon shafin da harkar musulunci ta buɗe tafiya ce a cikin mai matuƙar girma da tarin haɗurra, wanda shiririta da warki ba za su samu damar zama a tattare da kowane matashi mai azama ba. Lokaci ya ƙure, musibu da makiya suka tunkaro mu da su sun riske mu har gida. Farkawar da muka samu a cikin Abuja Struggle ita za ta zama mana takaitaccen guzuri da za mu raya shi a cikin ƙara ilimi da ƙoƙarin ci gaba da raya zukatanmu don azamar mu ta bunƙasa. Muna sane da komai shirin da makiya za su tunkare mu da shi, to za su same mu masu koyi da shugaba Abul Fadl Abbas, za su same mu ɗaliban makarantar Ashura da abin da ya faru a bayan Ashura na rayuwar a'imma alaihimus salatu wassalam. An karanta wannan takarda a mauludin Abul Fadl Abbas da ya gudana a garin Abuja na ranar 4 ga watan Sha'aban 1445. Dandalin yaɗa labarai na SRTB News ne suka gabatar muku.